Kamar yadda wanda ya ce Yakubu Muhammad is best. So kuma da baya na ga wasu da dama sun ce ina ka bar Yakubu Muhammad, ina ka bar Yakubu Muhammad. He ne ta nazarin waƙoƙinsa. Yakubu Muhammad shi ma daga baya bayan da yakan ɗan daɗe bai waƙa ba. So kuma a zahirin gaskiya ya riga Abubakar Sani fara waƙa. Amma a zuba su da yawa wanda suka yi shuhura suka tashi a shekaru na baya tsaka-tsakiya, gaskiya Abubakar Sani ne lamba ɗaya har yanzu. Sai dai akwai waƙoƙin Yakubu Muhammad wanda kuma duk wa'annan ba ku san su ba, amma yanzu da ne ta tuna su. Ka sa akwai waƙan nan da aka yi a ya ruwa ya ruwa ya fure kuma ga ruwa lale huwa lale, lokacin Ibrahim Maishunku yana ɗan shamalmalin saurayinsa da shi da Fati Muhammad. Akwai waƙar jama'a Allah ya yi halin cuta ta ganin dama da Abubakar Sani, Yakubu Muhammad ne. Akwai lale iye yanci ya samu babu sauran bauta. Waƙoƙi ne da ke faɗuwa na sama da shekaru 20. Akwai kuma a gajimare ɗebinsa na jere gaji gajimare gasa ta amare, waƙa marigayi Ahmad S. Nuhu ya hauta. Sannan akwai waƙoƙin da wannan ta fara fim Gyale, Sadiya Gyale, ita ma za a kai shekara 21 zuwa da biyu. Kun dai san waƙa Gyale ɗan ɗarariyar lilo a shine Yakubu Muhammad ne. Akwai waƙai kumurci ka san baƙin maciji mamugunci ya karraba ƙauna yana kisa an yanyore, ita ce da cikin gyale ne, waƙoƙin gyale ne wanda suka shuhura. Sannan kuma akwai ‘yan yara dan Allah a barzugi ta malle makarantar mu an ka faɗa layin gwale malam malam shi ya faɗa malam walle. To duk waƙoƙin Yakubu Muhammad ne. Yakubu Muhammad ya yi waƙa kamar irin Gambiza, a yara iya Gambiza haka ne. So akwai waƙoƙi da suka fita, na san na baya baya yaran nan abinda za ku iya cewa jarumai jarumai sun karya alƙibal, ita ma za ta kai shekara 20 da wani abu. So amma gaskiya Yakubu Muhammad ya zuba waƙoƙi da yawa, kuma waƙoƙinsa domin Allah sun daɗe, amma tsantsan daɗin waƙa ba za ka haɗa shi da Abubakar Sani ba. Waƙa Abubakar Sani ta fi daɗi. Kun san shi daɗin waƙa na gaya muku baiwa ne, ɗaukaka kuma daban. Yanzu da bidiyo ai waƙoƙin shi ba daɗi gare su ba, ya akai kuma ya fi Kizz Daniel ɗaukaka? Waƙoƙin Kizz Daniel sun fi daɗi. Wizkid waƙoƙin shi suna da daɗi, suna da ma'ana. Kun gane? Irin su Burna Boy waƙoƙin su waye wani irin fitaccen daɗi ba ne, duk Kizz Daniel ya fi su daɗin waƙa. P Square sun fi su iya waƙa. To kun ga kuma wa'annan da na faɗa da Bido a Burna Boy sun fi shahara. To kamar haka ne. Saboda haka a Yakubu Muhammad ya shahara ne kuma sanadiyar waƙoƙinsa da abokinsa amininsa Sani Musa Danja yake hawa. Sani Musa Danja ya yi wani tashe, ya yi wani tashe wanda yanda ka san Buhari a Najeriya, ko ihu ya yi ko abu ya yi irin bad acting ko me ya yi, kawai za ka ji gidan kallo ya cika da ihu. Saboda kun san yanzu an waye ma ba a zuwa gidan kallo. In ka ga an je gidan kallo, kallon bal ne, ko me mutum zai kalla a wayar shi. Amma da duka samarin nan da kake kallo wayayyu duwaye gidan kallo muke zuwa. Duk abin da Sani Danja ya wannan ƴan rawa, wannan ɗan breaking ɗin da yake ihu ne kawai, ko maganganu yayi ko menene, mai buhu buhu ne, mai kala kala ba, mai buhu buhu, mai kala kala, ni ne mai kala kala, ni ne mai buhu buhu na mata su kansu sun sani. So irin wa'annan waƙoƙin kuma su ne na Sani Musa Danja. Sani Danja ya ɗan yi waƙoƙi shi ma masu daɗi. Akwai Gurnani ya yake ayye lajiga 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 ayye lajiga hehe, duk ya yi waƙoƙi shi ma na bakin shi, saboda waƙar Sani Danja ba ta ɓoyuwa, da kaji ka san tashi ce. Irin su ɗan zaki, duka waƙoƙin shi da kaji wanda kaji nashi ne. Amma kuma waƙar Yakubu Muhammad da kaji ka san tashi ce, mafi yawancin su Sani Danja yake hawa. Shi kuma waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai mafi yawancin su marigayi Ahmad S. Nuhu su yake hawa. Daga baya baya shi kuma Abubakar Sani waƙar shi kowa na iya hawa, tana hawa da kowa kuma. Sannan daga baya baya da kuke maganar Nazifi Asnanic, shi ma ɗan baya ne, saboda duk su Mudassir Qasim suna gaba da shi. Su ne dai tsofaffi, Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai, Mudassir Qasim, daga nan he Abubakar Sani ya biyo baya, daga nan he shi Nazifi Asnanic, tare suka ta guga jigida da Muhammad na Gudu. Saboda haka waƙoƙin Nazifi Asnanic sun fi dacewa shi kuma da Ali Nuhu shi kuma. So saboda haka dai an yi mawaƙa da yawa, wani zai taso ya daɗe yana yi, wani kuma dandanan. Kaga kamar Adamu Hassan na Gudu ya iya waƙa, amma bai yi wani daɗe ba, wanda ya waƙar Taurari ba da Fifita Mana Shayi, Dutsen Dala, duk waƙoƙinsa ne. Da su Ambalo Balo, da su Albidi Albidi. So saboda haka A tarihin waƙoƙi dai a Hausa Kannywood, gaskiya in dai masu daɗi ne, Abubakar Sani shine lamba ɗaya, kuma shi ya fi yawan waƙa. Amma Yakubu Muhammad ya yi waƙoƙi da yawa, don dai waƙoƙin shi, kamar yadda na gaya muku, yana yanke kalma ne, kamar lokacin da Nura M Inuwa da Umar M Sharif ne. So ka san shi Umar M Sharif yana da nashi fans ɗin, ba su jin daɗin waƙa kowa ya tashi, amma a zahirance kuma ko alƙalanci za yi, an san waƙar Nura M Inuwa ta fi daɗi. To haka Yakubu Muhammad ya rinka jerawa da abokanan karawarsa. Kuna ganewa? Waƙoƙinsa sun ana son su ne saboda Sani Danja ne ke hawa. So saboda haka wannan kenan. Da fatan dai duk kun ɗan fahimci yanda abubuwan suke. Daɗin waƙa daban, yawan kuma zuba su daban, daɗewa kuma waƙa daban. In dai daɗewa ne, can ka ji tsohon waƙa, ka ji wai Yakubu Muhammad ne, to he Yakubu Muhammad za ka ji waƙa ta daɗe, kai ta mamaki, ka ji murya shi ci shi ya yi ta, kuma gashi har yanzu ana damuwa da shi. Kun gane? So saboda haka ya riga Abubakar Sani fara zuwa, amma Abubakar Sani da ya zo ya zuba waƙoƙi ne over. Kun gane? Kamar yanzu Rarara ne, samun wanda zai isko shi waƙoƙin siyasa abu ne mai matuƙar wahala, kuma kaga shi ma duk ɗan bayan su ne. So Allah ya samu dace, amin summa amin.